Ta ji wani jin daɗi ya zo ya ma aka yi mata bishara da cewa abin da kike nema na guri ya tabbata. Abin da kike nema na guri da farin ciki ya tabbata. Malli Hawa anna hamalat Ahmada aw anna hadhihi nufasa'u. Wane ita? Shehu Abdullahi ne cewa fi lailatul salisa. Gaya maki ne cewa a daren nan na uku mu gaya maki kin ɗauki cikin wanda shine zai iya gode mana kuma shine zai iya mana hamdala. Shehu radiyallahu anhu ya ce fi lailatul rabi'a, a cikin dare na huɗu a cikin watan Rabiul Awwal, sami'at tasbihal mala'ikati fis sama. Sai na Amina tana zaune a ƙasa, amma ta ji Allah ya yi mata hijabi, a sama tana jin mala'iku suna tasbihi, subuhun quddus rabbul suna tasbihi ga Allah. Shehu radiyallahu anhu ya ce fi lailatul hamisa was sana, ina gaya miki ki yi murna, ki yi farin ciki da zuwan wannan annabi mai girma, mabocin alƙadari da ɗaukaka a wajen Allah. Ya ce wa fi lailatul sadisa, a cikin dare na shidda, kamula inda halfar, sai farin ciki ya tabbata ga Aminatu. Ta ji kamar irin farin cikin nan an biya maka an ce gobe za ka da asuba. Ya wannan daren za ka yi bai yanke ba ko bai yi rauni ba, ƙaruwa yake, ƙaruwa yake, ƙaruwa yake. Shehu Abdullahi ne ce fi lailatul sabi'a, a dare na bakwai daga haihuwar sayyidina Rasulullah, sada'a min hanurar rida wa amma zalika sana, sai ya zama cewa wani haske na yadda Allah ya rufe sayyidatuna Amina, kuma ya gane duniya duk inda ta duba kawai haske take gani. Haihuwar watan watanni ya matso. A filin lailatul tasi'ati, a dare na tara, ba da sa'aduha wasana, sai arzikinta ya bayyana, ita kanta ta rinka kallon kanta tana kai na fa yi kyau, na fa yi haske, kai wannan irin ado da kyau. Ita da kanta ka san in ka ninka riga kaga tana burge ka, to ta gama burge kowa. To ita da kanta ta yi ganin kai yau farin cikin da ta Allah kaɗai san iyakar shi. Haka nan Shehu Abdullahi ne ce fil lailatul ashira, a cikin dare na 10, rajjatul mala'ikatu inda rabbiha bil hamdi wa shukri was sana, sai mala'iku suka kece da murna da farin ciki da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, suna Allah mun gode, ashe lokacin zuwan ma'aiki ƙasa yayi, Allah mun gode, mala'iku ma suna murna. Shehu radiyallahu anhu ce wa fil lailatul hadiyati ashara, a cikin dare na 11, zala an Aminatu ta'abu wal ana, duk wata gajiya da wani rauni sai zama sai na Amina ba ta jin shi. Kai ka rantse da Allah kamar dokin da aka yi ma allurar yaƙi ne. Ta ji ga ta da ciki wata 9 kuma gobe za ta haihu, amma ba ta da damuwa ko ɗaya. Shehu radiyallahu anhu ya ce a wafi lailatul hadiyati ashara zala ana san idan ne a hankali. Shehu ya ce a cikin wafi lailatul saniyati ashara, a cikin dare na 12, ahassat, sai na Amina ta gane anna hamla yuridun nuzula, to cikin na Hausa yake taho duniya. Ba za ka ce naƙuda ba, naƙuda wa za. Haihuwa ta zo mata, wa kanat fi dar fardan, ta zama ita kaɗai ce a wannan ɗakin. Ra'at da'iran abyad, sai ta ga wani farin tsuntsu, karmasa fawaidaha, ya zo ya shafi ƙirjinta. Fa za ba rauha, duk wani tsoronta sai ta tafi. Sun ma'utiyar bishiyar watan bai ba, sannan aka zo mata da wani abin shafari, fatana walatu. Dan Allah masu surutun nan, maganar manzo Allah muke.
Yana ce yana iyayen shi. Allah wa sallam za wala barka da zuwa. Wasu barka da zuwa. Ta gajiya, sannan ku da zuwa. Allah ya ƙara mata yadda. Ƙarshe dai sai da tuna Amina, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce a cikin wannan lokacin Allah ya yaye mata hijabai, sai da ta ga ƙasar Iraki, Busra. Tana nan zaune a ɗaki a Makka, amma sai Allah ya yaye mata hijabi, sai ta ga ƙasar Iraki. Katangar Kisra Allah ya tsaga ta. Ƙoramar Sawata da ake bauta ma wani Allah, Allah ya tsaga ta, ya kafar da ita. Wutar Farisa, Iran, Allah ya ƙone ta, ta zama ba wutar baki ɗaya. To duk wannan yana nuna alama ne da zuwan Annabi Muhammadu. A cikin wannan daren sai aka ji mala'ika Jibril na shela, yana cewa ya ku mala'ikun sammai, hasken ruhin nan da ya taho daga gare ku ya shigo cikin ƙasa, ƙasa tana alfahari da shi, to yau wannan ruhin zai rabu da cikin mahaifiyar shi ya zo ya taka ƙasa irin yadda halitta Allah suke taka ƙasa. To sai ya zama in wannan lokacin ne ya zama aka ce ana tarbe shi. To sai sa mu ma wajibi ne mu tashi mu tarbi Annabi Muhammadu. To da haka masu ɗaukar na a ba su guri, a buɗa masu. A kauce nan. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya aina haqqin lati tatajalla minha urush al-haqa'iq.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya habib Allah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya safwat Allah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya rahmat Allah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya martabatan jami'atan lil asma'i was sifat.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya man fatihiyatuhu li badi'i ijadi bara'atil istihlal.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ayyuhal hijabul a'zam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya ainul ma'arif al-aqwam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya nur arshillah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya nur
وسلم.
Assalamu alayka ya khatiman nabiyyin wal mursalin.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya sayyid walad Adam wala fakhar.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya sayyidina Muhammad.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya man khutiba bi annaka la ala khuluqin azim.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya man huwa ar-rahmatu war-rahim.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya jamal mamlakati ar-rahman.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya nur as-samawati wal ardi.
صلى الله عليك وعلى
السلام عليك يا من هو الباب والمفتاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الرحمة والنجاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ثاني اثنين الوجود.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا معدن الأنوار والأسرار.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا أول بارز التجليات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من تجلى له الحق.
وسلم.
السلام عليك يا من ما ينطق عن الهوى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما كذب الفؤاد ما رأى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما زاغ البصر وما طغى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيدنا محمد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا محمد عبد الله عبد الذات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من جمع بين العبودة والسيادات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا مفرج الكروب.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب اللواء، يا صاحب اللواء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا حياة الأرواح والأشباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب التشكلات الباهرة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك أيها الدرة البيضاء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا قطب الوجود وروح العارفين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الاسم والفعل والحرف.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا والد.
آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو المشكاة والمصباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من حبه هو الدين والصلاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نبي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ولي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا شفيع يوم المحشر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا خير المرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الكفاية الكفاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الكفاية الكفاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية الولاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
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 اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Yan uwa, ni ma ga wani neman albarkaci da ne da sayyidina Rasulullah, wanda duk lokacin da ake irin wannan in ji waridin ya zo. To Allah ya kaddara na yi wasu baituttuka guda 33 don irin wannan tarhibin ga manzo Allah, wanda na sa mata suna Tarhibu Taha wa Shakawal Umma, lale da zuwan annabi da kuma koken al'umman Najeriya. Ahlan wa sahlan marhaba bi huduri Taha Muhammadi. Ahlan wa sahlan marhaba bi huduri Taha Muhammadi.
أهلا وسهلا مرحبا بحضورنا محمد.
Ahlan wa sahlan marhaba bi huduri Taha Muhammadi.
أهلا وسهلا مرحبا بحضورنا محمد.
Ya man atana
مرحبا بحضورنا محمد.
من نوره أما الأنام شفيعنا المتفرد.
أهلا وسهلا مرحبا بحضورنا محمد.
نور الإله الماجد عين الحقيقة أحمد.
أهلا وسهلا مرحبا بحضورنا محمد.
يا من يناجي ربه في الليل بعد تهجد.
أهلا وسهلا مرحبا بحضورنا محمد.
يا من علا فوق السماوات العلى بتعودي.
أهلا وسهلا مرحبا بحضورنا محمد.
يترى صياما من نهار ولم يكن يتسردي.
أهلا وسهلا مرحبا
هكذا ويذكر عنده طول الزمان ويسجد.
أهلا وسهلا مرحبا بحضورنا محمد.
شوق تتيم قلبنا وبه نحبك أحمدي.
أهلا وسهلا مرحبا بحضورنا محمد.
قد جئتنا يا سيدي وديارنا متجردي.
أهلا وسهلا مرحبا بحضورنا محمد.
قد جئتنا يا سيدي وديارنا متجردي.
أهلا وسهلا مرحبا بحضورنا محمد.
نعم الإمام الأمجد، نعم الرسول الماجد.
يا ربنا يا ربنا أنعم لنا بمحمد.
أهلا وسهلا مرحبا بوجودنا محمد.
نشكو إليك المصطفى في حالنا المتشدد.
أهلا وسهلا مرحبا بوجودنا محمد.
في أرضنا نيجيريا أما البلاء وتزيدي.
أهلا وسهلا مرحبا بوجودنا محمد.
في كل يوم شربنا وطعامنا يتنكدي.
أهلا وسهلا مرحبا بوجودنا محمد.
فكشف لها يا ربنا.
وجودنا محمد.
أجل بنصر أو كدم فالحب رومة أحمد.
أهلا وسهلا مرحبا بوجودنا محمد.
يا رب فاكشف همنا فرج بجاه محمد.
أهلا وسهلا مرحبا بوجودنا محمد.
نور قلوب الأمة المختار يا متوحدي.
أهلا وسهلا مرحبا بوجودنا محمد.
كر لنا في ثورة مد الزمان وجددي.
أهلا وسهلا مرحبا بوجودنا محمد.
لتكن شفيعا عندنا يوم الحساب وجددي.
أهلا وسهلا مرحبا بوجودنا محمد.
وجواره في جنة.
أهلا مرحبا بوجودنا محمد.
يا رب فانظر أمة المختار أنت موحدي.
أهلا وسهلا مرحبا بوجودنا محمد.
يا رب فانظر أمة المختار أنت موحدي.
أهلا وسهلا مرحبا بوجودنا محمد.
فاغفر لنا ما مضى واتم لنا بمحمد.
أهلا وسهلا مرحبا بوجودنا محمد.
صل وسلم ربنا بالحق عبدك ماجدي.
أهلا وسهلا مرحبا بوجودنا محمد.
وبآله أصحابه وبكل من يتعبد.
أهلا وسهلا مرحبا بوجودنا محمد.
آمين آمين ربنا.
مرحبا بوجودنا محمد.
آمين آمين ربنا أهلا بيومك أيدي.
أهلا وسهلا مرحبا بوجودنا محمد.
بنظامها يوسف أتى مع جي المتورد.
أهلا وسهلا مرحبا بوجودنا محمد.
بأعودها لا علم لا جاءت لشوقك أحمد.
أهلا وسهلا مرحبا بوجودنا محمد.
سميتها تريب أرجو القبول بأحمد.
أهلا وسهلا مرحبا بوجودنا محمد.
وبحمدك يا ربنا تم النظام وأيدي.
أهلا وسهلا مرحبا بوجودنا محمد.
أهلا وسهلا مرحبا بوجودنا
بوجودنا محمد.
أهلا وسهلا مرحبا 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 بوجودنا محمد.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان.
رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, ‘yan uwa, kowa ya kulla buƙatar shi, kowa ya kulla buƙatar shi. Allah, ka san halin da Najeriya take ciki, kamar yadda na faɗa a cikin wannan waƙa, Allah ka ɗauke shi. Allah, duk wani ta'addanci na Najeriya, Allah kai ne mai kun kun, Allah ka ɗauke shi. Allah, mun tawassuli da Annabi Muhammadu, Allah ka ɗauke shi. Allah, talauci da rashin abinci da damuwa da baƙin ciki da suka dame mu, Allah kai mana magani, Allah kai mana magani, Allah kai mana magani. Kowa ya kulla buƙatar shi.
Amin.
Allah, dukkan matattakin nan da suka baro gidajensu, su kaɗai zan ma addu'a. Idde mace tana da wata matsala ta gaskiya da gaskiya, Allah subhanahu wata'ala ya yi mata. Allah, dukkan damuwoyin matan da suka zo suka taron nan dan manzo Allah, Allah subhanahu wata'ala, Allah ka yaye masu. Wacce mijinta ke cikin kunci, Allah ya yaye. Wanda mijinta ke gidan haya, Allah ya ba su gida. Wanda mijinta bai da abinci, Allah ya ba su abinci. Wanda bai da kuɗi, Allah ya ba su kuɗi. Wanda bai da jali, Allah ya ba su jali. To kuma mazan baki ɗaya, kowa Allah ya biya buƙatu. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah shiga ta wala. Ai Allah ya ba da wata. A tsawon Allah. Allah. Baki da. A kai jama'a, mun yi babban kamu, ga malam makarna magana. Akan Maulana, muna jin ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum Amin.
Allah ya yi amfani da mu a cikin abin da zai zama alfahari.
Amin.
Allah ya samu zama sanyi gani ga manzon Allah.
Amin. Amin.
Kuma duka don Allah mu ƙara ƙoƙari wajen abin da ya jawo al'umma musulmi zuwa haɗin kansu.
Na'am.
Bukata da haɗin kan al'umma musulmi.
Amin.
Iya da ta haɗa a wani da wani kamar igiyar lafiya da ruwa ba.
Amin.
Wasa da kuma abu sarki ne ta da kullum sauran ruwa. To mu ƙara ganin girman shi ya ambace ta. Yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake girmama wa la ilaha illallah ko ba kowane irin aiki.
Amin.
To mu girmama abuta la ilaha illallah gaba ɗayan su da su.
Amin.
Mu ƙara ƙarfafa danƙon zumunci al'umma musulmi da junansu.
Amin.
Ba sai mutum ya ba da namu zumunci za mu sada masa ba.
Amin.
Za mu yi a matsayin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Allah Ubangiji ya ba mu ikon haka.
Amin. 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 Amin.
Allah Ubangiji ya saukar da aminci.
Amin.
Mana jarabawa da ake ciki.
Amin.
Tashin hankali a wannan yanayi da ake ciki, Allah ya kawo mana ƙarshen sa.
Amin.
Waɗanda suke koyi da Allah Ubangiji tona asirin su, Allah ya Ubangiji ya karya su da ikonsa.
Amin. Amin.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Allah ya kare ya muna fatan alkhairi.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Maula, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah. To alhamdulillah, lalle bana maulidin namu yana da karama. Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah, alhamdulillah. To alhamdulillah, ƴan uwa, yanzu abin da ke gaban mu shine, ina malam Mas'udu? Duk komai ya kammalu? Ina malam Kabir? Malam Kabir Isa, komai ya kammalu? To bismillah. To alhamdulillah. Na musamman a cikin tallafa mana game da Ba ma in ce marayun Riyadu Salihina ba kawai, a'a, marayunmu na kusan ma in ce Funtuwa ko wannan yankin. Alhamdulillah, akwai makarantu waɗanda suna ba mu gudunmawoyi sosai. Akwai wanda su da kansu ne ma suke aiko mana takarda, bana ku ba mu marayu kaza. Akwai waɗanda kuma su kuma da mun ji suna yi muka ce, ya ce a dama ai kun cancanta, su ɗauka su ba mu. Haka nan kuma akwai waɗanda ma wallahi sai wani abu ya kai mutum makaranta. Alhamdulillah, ya gyaru. Haka nan a wasu kuma wata munasaba ce ma za ta kai ni makarantar, da an ce wannan maraya ne, in ce to mu na Riyadu me suka yi? Sai kaga an kawo doguwar takarda cike da turanci, a ce kuma ku kawo. To sai muka ga cewa ƴan uwa da suke yin wannan abubuwan, sai muka zaɓi wasu daga cikinsu cewa mu fara da su, ba mun gama ba ne duka, cewa mu fara da su. Akwai waɗanda ba a nan za mu karrama su ba, saboda ka san fahimta kala kala ce. Akwai wanda in mun ce su zo nan ba za su iya zuwa ba. To da haka su kuma wannan za mu kai su zuwa wani lokacin da inda muka gayyace su su zo, za su zo. Da haka insha Allah yanzu za a yi wannan karramawa. In aka yi wannan karramawa kuma, daga nan sai a ga shin menene ya kamata a tunkara. Ina Malam Kabira? Da haka bismillah. Shi za a yi sai an gama tukunna insha Allah. Ina Masaudi ne wai? Ko abin ya mai yawa ne?
Na'am.
Na.
Na'am. أعوذ بالله.
Dai mu yi da sauri da sauri mu tashi, ba mu san goma te muna nan. A sa bakin ba zai bai dai ka sa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد, as mentioned by our able scholar, Sheikh Malam Yusuf Lawal Sarkin Kara, that we are going to honor some important personalities and schools that provide assistance to orphans and the school in general. Some schools that we are going to honor should include Hizbur Rahim Academy, Nur al Haq Science and Art College, Umar Yaro Memorial College, then we have Qafilatul Muhabba, and some important figures like Malam Kabir Ismail and Malam Mustapha Subi. It's normal and in a school like this, Riyadus Salihin, as we can see, the aim of this school is to provide and propagate Islamic education, to provide support to orphans and less privileged people. The school not only serve its purposes within the Funtua local government. I can remember it reached almost far, and the function spread almost in the
Bi haka ne.
The role of Hizbur Rahim in providing free education to orphans, which started for almost 3 years back.
Ai ba inda za a saka ko.
Hizbur Rahim give orphans free education for almost 3 years. And this provide opportunity to orphans to pursue their education freely. And some of them now they are at universities. And one of the founding fathers of this school is Sheikh Malam Murtala Saidu Alti, Who not only provide educational support, but also provides material and other support to these orphans to ensure that they have sense of belonging, they feel loved, affection and protection the way we are feeling. So this award, like what other people are saying, honor should be given to me, it is due. Really, Hizbur Rahim deserves this honor, and the honor will serve as a lesson to other people. It's worthy emulation, and we want others to emulate this kind of gesture by providing assistance to orphans so that they will feel sense of belonging, togetherness. At the same time, they feel that they have right to education. You can only provide and development an individual when you give him sound educational system. Without education, we will go nowhere. That is why Riyadus Salihin provide an avenue, not only to give them property, to give them assistance during Ramadan, but also to lay foundation for future life, which is, we say, education is the best legacy. So we hope this honor will serve as a lesson, will serve as a stepping stone toward provision and opportunity to orphans for future life. May Allah reward them abundantly. May Allah reward them with paradise. We don't have enough time to express gratitude to all this what they are doing, but I'm saying that especially the able leadership of scholar Sheikh Malam Yusuf Sarkin Kara, who is working tirelessly toward imparting knowledge, uniting people together, especially not only the weekly preaching session. His school serves as center of learning, center for scholarship. He even sent some students to represent him in other preaching session. May Allah reward him, and may Al-Jannah be his final abode. And I hope and we pray that we are going to emulate this attitude. So we are going to honor Hizbur Rahim first. We are going to mention some specific role given to this school. That's why we started with Hizbur Rahim Al-Kubra before moving to Nur al-Haq Science and Art College, Funtua. Now, who is representative of Hizbur Rahim Al-Kubra Academy?
Hizbur Rahim wane ne aka ce?
Now, but some people suggested that I should use Hausa, a very, very brief. As I said, Hizbur Rahim tana ga cikin makarantu masu ba da gudunmawa kamar yadda malam ya faɗi. Su ne wanda za a karrama a ba su takardar shaida cewa sun ba da gudunmawa akan ci gaban marayu da kuma ci gaban wannan makaranta mai albarka. Ina ganin cewa I can see name. Name.
Ciyaman ɗin marayun ya fara mana.
To, Malam Said Ibrahim will pray.
Gashi nan wakilin su ba.
Will receive the award on behalf of Hizbur Rahim Academy.
Ko daga haka inda
To, ba shi kunan kai halara. Sai ciyaman ɗin marayu ya fara ba shi ko?
To, ai ya miƙa mashi.
Alhamdulillah, received the award, and this will serve as witness that he served school and orphans in general.
Sai wani?
And the next is Nurul Haq Science and Art College.
Nurul Haq, Malam Kabir, to, ai daga ya ne.
Aikin ka ne. Shi ya za ka ga
Ai mun gama da kai. Mun gama da kai.
Ƙara kusanci.
Ina ganin to mu bari mu ga to dakta.
Now, as I, please, I'm very sorry. I have to acknowledge the presence of our doctor, Dr. Kabir Rupai, who is here with us, and other important guests like Malam Tukur Alasan Kurami, inshallah. Alhamdulillah.
Kun gan shi ne wajen
Mustapha Sufi, Mustapha Jumalu. Mustapha Jumalu, he is one of the important personality who contribute tirelessly toward the development of this school. He contribute in cash and materials. So To,
A tsallake shi a
now, so the next school, to let us move to
Ga nan shigowa, ci gaba da bayani, ci gaba da bayani.
Mustafa Subi, as you can see him, he's always with us. He contributes. He even be present in the school during any sessions. And at the same time, he used to provide assistance to orphans during Ramadan, as what this school organized in order to make these orphans to be happy. We used to offer them some material assistance. We clothe them, we give them food to enjoy life, to feel love, to feel affection and caring. Jumalu Sufi is recognized as one of the important persons in Funtua and who tries best to teach. You can see that Sharif is going to award or give this honor to Malam Mustafa Jumalu Sufi for his recognition, for his contribution to orphans. May Allah reward him with paradise.
Amin. Za a ɗan yi hutu, afuwa sai.
Kuma shi Malam Mustapha Sufi.
Na'am.
Matsalan marayu. Wallahi ban taɓa ce mai ga matsalan maraya ba, ya ce ma karam kalla ina zuwa. In dai na ce mai kaza, to wallahi zai yi. Wannan shi yasa muka kalli wannan muka yi mai haka. Allah ya saka da Allah. A ci gaba.
Ƙara kusanci.
Alhamdulillah. Another school to be honored is Maslaha International School. Maslaha. Maslaha International School. The name Maslaha is known, and we know the founder of this school, Maslaha, who is Malam Sani Zayyana.
Dan girman Allah ya mana shiru.
Maslaha provide assistance to orphans, give them educational opportunities, and this education as the best to be given to our children.
An ji motsin shi nan waje?
We feel that this orphan, they deserve education, not only materials, but deserve education, which differentiate human being with animal. So that's why we really appreciate the effort of Maslaha International School. I hope the other school will contribute to gesture.
Ba a ji motsin shi ba? Maslaha.
Maslaha.
To. Malam Kabiru, Malam Tukur. Ko an gan shi? Ga Malam Sani Zayyana. Malam Kabiru, wakilce shi.
Alhamdulillah, Malam Kabir present Maslaha International Schools who received the award. May Allah bless you.
Amin.
The next is Dr. Bashir Umar Farouk. Dr. Bashir Umar Farouk, who is now
Na Umar Barista an ce shi.
Umar.
Malam Umar Abdul is going to represent Dr. Bashir Umar Farouk, Dean, Faculty of Management and Social Sciences, Federal University Gusau, one time lecturer, Umaru Musa University, Katsina. He is an elder scholar who attends different international workshops and seminars, and he provide assistance to these orphans. Do you know what he did?
No.
He served as a ladder to our orphans to tertiary institutions. Now, some of our students now, they are about to graduate in the university through his own assistance. And you know, in Nigerian system, secondary and primary are just step, just a ladder. But when you go to university, is where you are going to make a specialization. So now he assists this student at last to have specialization, to work in society and to serve as agent in society in every nooks and crannies. So we pray for this scholar to become a professor in the near future, insha Allah ta'ala.
Barista an samu adi. Barista an samu shi. Ga sarkin malamai na kusa da shi.
Sarki zai ba da.
I forgot, I was reminded that associate prof. Associate professor, it means very soon you become a professor. So we are not calling him a doctor now. He is associate prof, inshallah. Barista Tijani Magaji is going to receive the award in front of him, inshallah ta'ala. Alhamdulillah. So may Allah reward you.
Amin.
So Barista Tijani Magaji is going to represent two awards. One, He represented
Kujera nan. Kujera, babu kujera.
One, he represents Dr. Associate Prof. Bashir Umar Farooq.
Ai ba zai nisa ba yana.
Now, then the next one is Qafilatul Muhabba. Qafilatul Muhabba. I believe that you heard what Professor Makari said just recently now. He encouraged us, he motivated how we are going to make, how we're going to unite people, especially Muslim Ummah. Some of the function of Qafilatul Muhabba includes uniting Muslim Ummah under one umbrella, irrespective of sex, like what the professor said. Number two, assisting orphans. Number three, visiting hospitals and prisons to give assistance to those in need. Number three, they even make some days as international day, like environmental days, like sanitation day, even plant tree plantation day. They used to plant trees in different areas so that at least to have the culture of planting trees in our society. May Allah reward this organization.
Amin.
May Allah give them courage and ability to continue. We hope that our people will emulate them. As I said, the unique function of this is uniting people. Uniting what? People. In life. We have to unite ourselves. In every preaching session, we have to develop the issue of unity. So one of the function of this, or of this Qafilatul Muhabba, is to unite people under Muslim Ummah, under one umbrella, to speak in one voice, to work together toward the development of Islam. May Allah reward them with paradise.
Amin.
Barista Tijani Magaji is going to receive the award, inshallah.
Allahu Akbar.
Alhamdulillah.
Da kuma su 'yan kafila ɗin nan. Ni kullum ni abin da nake kallon su aiki da cikawa. Su ba sun tsaya makaratu ba ne kawai. Duk abubuwan da aka faɗa ɗin nan za ka sha mamaki in suna aiki. Sai ka je ka iske su kawai sun zo masallaci da tsintsiyar su ba da masallaci ba. Sun zo kawai ko masallacin waye kawai sun share su dai ai ibada. Sai ka iske su kawai kwanaki ma wani hotunan su na gani wasu suna da shan itatuwa, ce to me ya haɗa addini da, ashe duk aikin addini ne baki ɗaya. Da haka muna godiya, kuma Malam Ibrahim Makari kullum muna addu'a Allah ya taimake shi, Allah ya karfafe shi. Amma dai kullum sako na kace mai addu'an nan tasu ta waliye ya ci gaba da yi min ita, nima ina son in zama irin shi. Allah ya saka da alheri.
Thank you, Barista Tijani Magaji, and he's one of the top barristers in northern Nigeria, representing northern Nigeria in general. So the next is ambassador. There is coronation. That's what coronation. We have ambassador here, which means, which known as Jakada. Amma to, no, okay.
Ai bai ƙarasa.
To, now, Umar Yaro is, I can say, is one of the best and the longest school that provide education opportunity to orphans for long. Since the inception of the school, the award was offered admission free to orphans. For 6 years. For 6 years, they offer 20 admission to students. These students, some of them pass SSCE with flying color. We can see as they presented to our scholar Malam Sheikh Yusuf Jankara, and from there they proceeded to A tertiary institution, which is university, some polytechnic, some college of education. This school not only provide education, but they give opportunity of visiting the school, allowing our agent to supervise the effort, the performance of our students, then bring the feedback to our school, then coordinate the activities. Some children will be placed there, but they run away. But the best thing they do, they will quickly report to the school that your students are not coming to school. I heard it from Mal Ibrahim Sagir, who used to visit the school constantly. So Umar Yaro liaised with Riyadus Salihin to offer admission opportunity to orphans for 6 years. And one of the founder of the school, Alhaji Muazzam, support the school in cash and materials. Even his mother is not left behind. The mother of Alhaji Muazzam used to donate every week. Kabakin, we call it as a donation to Akwashin Marayu. This Akwashin Marayu is normally given every week. Oh? So one of the function, one of the role of his mother, she used to donate this money weekly. And there's something with Alhaji Muazzam who supports this school orphans in cash and materials. So we'll never forget the role of Umar Yaro Memorial College. We hope our private school will play this role, will copy and emulate this gesture and continue so that at long last our society will feel that they feel the sense of belonging, feel the sense of respect, care and love. What we want is to inculcate love and affection among our orphans. Thanks to our scholars, thanks to this school, Umar Yaro Memorial College. We hope that the principal will come and
Wannan ni zan ba su da kaina, amma ina ba da zan faɗi dalili. Yawwa. Yawwa. Allah ya saka da alheri. Abin da ya sa na ce ni zan ba da kuma zan faɗi dalili. Kun ga yanzu a nan gun yanzu ina iya nuna ma ɗalibai 'yan jami'a wanda daga wajensu muka ba su suka rene su. Kai yanzu ga wani nan, tashi tashi, ga wani nan maraya ne, amma shine shugaban ɗaliban makarantar baki ɗaya. Kuma bana sun tabbatar mana babu ɗalibin da ya kai shi cin maki. Ga wani can ɗan jami'a, ga wani can, ga wani can, duk ina ganin su. Kuma yanzu a bana daga shekara 6 zuwa yanzu ɗaliban da suka bamu guda 120. To da haka shi yasa na ce to wannan ni ma ya kamata in yi da kaina in ba su. Kuma abin da zai baka mamaki, ko jiya mahaifiya Alhaji Ma'azzama Hajiya Hajara, ko jiya ta aiko da 3,000 kuɗin marayu. Shi kuma shi ma Alhaji Ma'azzamin in dai wani abu zai taso in ce to kaji kajuwa ta mala an gama wannan turo account za a yi. To da haka suna da matukan muhimmanci wajenmu, yanda su ma wanda suka biyo bayan suna da matukan muhimmanci wajenmu. Da haka principal mana godiya, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya saka muku da alheri. Alhamdulillah, masha Allah.
Alhamdulillah.
Abin da ya kamata
Na'am.
Sai na ɗigo.
Kamar da malam ya bayani, shi wannan yaron C ɗin shi ɗaya ma.
Na'am.
Flat BBAA abin da yake nan. Kamar yadda malam ya yi bayani, mu sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Abinda wannan masallaci yake aiwatarwa ko yake na Riyadu Salihin wannan da Sarkin Kara, gaskiya gudunmawar da suke badawa a ɓangaren marayu a garin Funtuwa, ni ina ganin ko a bana marayu da muke ɗauka karanci mu anshi guda 20 daga nan ɓangaren, ina ga su ne na farko wanda suke fara kawo mana ɗalibai marayu, su ne na farko wanda suke fara kawowa. Muna jin daɗin wannan kuma muna godiya. Shi kuma Alhaji Ma'azzamu, darakta na wannan makaranta, ya ce in isan mai da gaisuwa gurin malam. Abin da ke faruwa ya sa baya nan, ya tafi umara, yana Saudiya, amma insha Allah ya tabbatar mai in ya zo zai samu, zai zo gurin malam kuma zai yi godiya. Wannan karramawa da aka yi mana muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Abin da kuke Allah ya tabbatar da ku, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode sosai. Kuma din da aka ga muna kuskure muna buƙatar da Allah a tuntuɓe mu a gyara mana, a shirye muke da mu gyara. Din da ga muna yin daidai, da Allah a ƙarfafe mu mu ci gaba da yi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Allah mun gode.
To in aka yi naɗin he barista.
Insha Allah.
Ko to ai naɗin.
To,
kun san mu muna da naɗe naɗe.
Insha Allah.
Da Hausa za ka yi bayanin
To, alhamdulillah. Jakada. To, kamar yadda
Saurara, saurara.
Kamar yadda aka ji cewa malam ya ce za a karrama, za a naɗin sarauta na jakada, wanda ake ce mai a turanci ambassador. Zai shi jakada aikin shi yana wakiltar makaranta a ko'ina wajen yada ayyukanta, yaɗa manufofinta da abubuwan da take yi, kuma zai kare makarantar nan interest ɗinta, ma'ana bukatunta, kuma ya kare mata mutuncinta. To, Malam Kabir Ismail shi aka zaɓa ya zama gwarzon shekara a cikin wanda yana daga cikin wanda yake zama jakada, za a ɗashi a matsayin jakadan makarantar Riyadus Salihin, saboda ƙoƙarin yaɗa manufofi da kuma wa'azozi da ilmomin da suke yaɗawa don isar da zuwa ga al'umma gabaki ɗaya. Dama shi amfanin wannan da'awa da ake yi shi da cikin al'umma, kuma su anshe shi, kuma su yi aiki da shi. Zan iya bada misali cewa na je ina karatu inda nake da nisa, sai na ji wani na jin wani karatu. Wani karatun da nake ji sai bai san na san malam ba. Gari ne mai nisa, ina karatu a Kaduna, sai yake cewa har wani malami ɗan garinku, wannan malamin wai muna ganin shi, ma ke ce muna ganin shi, muna ganin shi. Sai na ce muna ganin shi, wani to ai na mamaki irin wannan scholar din a ce har suna da damar da za a gan ce to ai shi na kowa ne. Sannan kuma banda wannan da'awar su muna karatu a ƙarƙashin shi, ya mamaki nan muke karatu, nan muke samun karatun da muke yi har kake ganin alama shi a jikinmu. To wannan bawan Allah yana da cikin masu yaɗa wannan, shi yasa aka ƙoƙari aka ce za a naɗa shi a matsayin ambassador, jakada na wannan makaranta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka malam da alkhairi.
Garkuwa bai samu zuwa ba. Bismillah. Ko hina hita.
Kun tare masu yawa. Ya Malam Kabiru.
Ban ji ana ina zakirin nan.
Zakiru, bismillah.
Ina kofukan nan ka? A ahlan wa sahlan, ga gurin zama nan.
Alhamdulillah.
Tsallako, tsallako. To alhamdulillah, akwai jama'a, kada a gaji da Allah. Kafin mu dan ba malamai kalmomi biyu biyu, amma ba malamin da zai wuce minti 1. Hamdala da bismillah din neman. Alhamdulillah, akwai ƴaƴanmu, ƴaƴan Malam Kamalu Marigayi, wanda duk dai ƴan uwa bai koyi akan kowa ba irin abubuwan da ya ma Riyadu da abubuwan da ya na alkhairi, wanda ko ba komai yanda Malam Kamalu ya zama cewa ya yaɗa karatun wannan makarantar tsakanin Huntuwa da Kano, to bai kamata mu manta da shi ba. Da haka wannan yara da kuke gani guda biyu su ne waɗanda Malam Kamalu ya ban mana, kuma a zukatanmu Allah ya sani mun ajiye su inda muka aje Malam Kamal a cikin zukatanmu. Da haka za mu ci gaba da girmama su, za mu ci gaba da mutunta su yanda ka san malami ya baɗa. Ai wajibi ne almajirai su girmama shi. To haka za mu ci gaba da girmama wa'annan ƴaƴa namu masu albarka. Shi yasa musamman na ce a je a taho da su dan ƴan uwa su gansu kuma su ƙara masa addu'a, Allah ya masa albarka. Da haka Malam Gazali kai masa addu'a ta musamman, Allah ya ƙara masa albarka. Da haka ga kuma ga kofunan maulidi. Ga na baka an saba an ɗauke su hoto? Eh, ɗauki haka ne.
Amin.
Allah ta'ala ya tallafa ma rayuwarsu, ya sanya su zama abin alfahari a duniya da lahira.
Amin.
Assalamu alaikum.
Saka da alheri.
Inshallah, this is the end of The presentation of award and coronation of Ambassador of Riyadus Salihin. Then the last one is vote of thanks. We are going to invite Barrister Tijani Magaji to thank the Muslim Ummah for their contribution for the presentation of award, for even the invited guest of honor, inshallah. Barrister, Bismillah.
Bismillah Rahman, an ce ai da Hausa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim ala alihi haqqa qadrihi miqdaril azim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To, in zaɓi Hausan dai tunda majority mutane ke wurin Hausawa ne. Muna ma Allah godiya ba saboda lokaci, wato wannan wani taro ne wanda har ga Allah, Allah kaɗai sai irin farin cikin da muka samu a zukatanmu. Kuma wallahi shehi bayan ya gama wayan nan muna magana da shi yanzu, kalmar da ya mai ta ce, to an ce ƙungiyoyin suna kula da marayu, da fatan an samu wani maraya ko guda ɗaya ne farin ciki kayan ka bai inda kake. Ita ce kalmar shi yanzu a cikin wasu da muka yi magana yanzu ina zaune. Wannan ya nuna ma yanda kullum tunaninsu shine al'umma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun ina faɗa kullum ko nan da muka zo gaban malam ba wai ganin ido ba, na ce ɗaya daga cikin mutanen da tura ke cewa person who walks the talk, mutumin da ke aikata yake aikata maganar shi a aikace. To in aka ce in nuna mutum da ya zan nuna malam. Wannan yana daga cikin dalilin da ya sa Kafilatul Mahabba in ta hasasa ta hasaso ba ta da wani guri da take zuwa ta dan jingina domin ta samu waraka abin da take nema, wanda shine kullum ake son a haska ma al'umma irin wurin malam. Domin kamar yadda shi mai gabatarwa ya gabatar, alhamdulillahi, ƙungiyoyinmu har ya da sali na sani bayan karatuttuka, ba wai karatun ka aka takaitu da shi ba. Karatu kullum muna ji a masallatai, a gidajen rediyo, a wayoyi, a ina ne, amma abin da muka rasa shine ɗabbaka karatun. Yau kowa ya wayi gari a social media da irin abubuwan da aka gani daga wurin Maulana. Mutane suna ta mamaki saboda ba wai magana ba an ce an cutar da yara 'yan arewa, an tsare su ba bisa haƙƙi ba, yara ƙanana an kai su gidan yara an kaza. Amma wallahi da yamman nan magana da muke da shi shine akwai abubuwan da bai son a bayyana ne a social media, amma ko da yamman nan aka fita aka je aka samo ya za a nemo musu magunguna, tunda aka kai su kotun nan kullum ana kai musu abincin da ina tunanin to ko gidan shi sai haka abin da ake ci, abin da ake kai musu. Kuma yanzu haka an sa a ɗinka musu tufafi wanda muna sa ran Allah ya yarda zuwa Litinin ɗin nan ko Talata muna sa ran a sallame su gabaki ɗaya su koma gidajen iyayensu, kuma da abin da za a ba su. A jiya aka ba da, ina ga ya tura miliyan 1 ce ga ya wanda za a kula da su zuwa kafin su fito su koma wurin iyayensu. Wannan dai yana so a nuna ma cewa kullum a cikin al'umma, wanda kuma abin da muka rasa malaman wanda su ya kamata a ce suna yin wa'annan abubuwan aikace, yawanci sai aka ban mu a baya ƙwarai. Za a ga malami wai bakon abu ne garib jiddan, wai ya zama yana mai kyauta. Mu yanzu a cikin al'umma wai kyauta ta koma wurin su honorable da su Alhaji wani da su Alhaji wani. Malami sai ya zama bako ne, wai malami ya hido ya ma al'umma hidima cikin aljihun shi. Shi yasa shi za ga duk wani abun da ake faɗi na kafila, mutane su riƙa wajen ai limamin masallaci ne kila shi ke turo kuɗaɗe, shi ke samun wasu kuɗaɗe daga wasu wurare ana yi. Wallahi malam shaida ne da yan uwa nan su ma Zadin duk ga su Malam Ahmad Alkasab, duk abubuwan nan da ake daga cikin ajihunan yan uwa ne. Mai taro sisi zai fiddo a je a taimaka ma marasa lafiya a asibitoci, a taimaka ma gajiyayyu, a taimaka ma marayu, a je a kamar yadda mai gabatar gata yawmul bi'a ɗin nan, wannan da san itacen da ake yi duk daga cikin ajihunan yan uwa. Wa ana son a koya ma aiki ne, a nuna ma cewa da kai ma daga jikinka akwai abun, kawai motsa ka za a yi sai abun ya tabbata. To saboda lokaci, wannan abubuwan su ne muke son kullum mutane ya zama da dan Allah malam ya zama surar abin da ya kamata mu riƙa koyi da su a cikin al'umma. Kamar yanda kullum muke kwaɗayin muka ji an ce su Maulana Prof sun yi kaza, to ba wai sun yi nisa ba, to kusa da kai, kai ma ga abin da za ka kalla, wanda in ka kalla za ka gani a aikace, kai ma mai kai ma al'umma, mai al'umma ta amfana da kai.
Muna ma Allah godiya, kuma wannan abu da aka yi wallahi ba ƙaramin abu ba ne da zai ƙara shajja a mutane, ya ƙara musu ƙarfin gwiwa na abubuwan da suke yi. Yau har a ce ga wani abu da kake an shaida ma ana yi, har an maka shaida, kuma shaidar nan ba ta duniya ba, don wannan ita ce shaidar lahira. Kuma irin wannan babban bidire na maulidin sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, muna ma Allah godiya, kuma muna ƙara ma Allah godiya cewa Allah ya ƙara ma shi Maulana lafiya, Allah ya ƙara ma shi lafiya, Allah kuma ya kar ya gajiyar da su, ya ƙara sanya su kullum su zama abin da za su faranta idaniyar sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga da ayyukansu. Muna musu godiya, kuma Allah ya saka da alkhairi da wannan babban kyauta. Yan uwa duka na da shi shehi da yan uwa na jagororin kafila su Dr. Munir da su Dr. Idris, duka sun ce ai godiya, Allah saka da alkhairi, Allah kuma ya karfafe mu, kuma wannan award din ya zama wata sallar da za ta gajiyar da mu, mu riƙa jin kamar mun kai, wallahi mu kai ba, ana ƙoƙarin a gaya mana kun yi rauni ne ku ƙara. To Allah ya tabbatar da mu akan hakan da alfarmar sa Rasulullahi. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Sannan kuma abu na gaba na afuwan na manta alƙawarin da aka yi mashe yi. To mu daga nan ɓangaren Muƙafilatul Mahabba, in Allah da muna roƙon a ba mu sunayen yara guda 10 waɗanda kayan makarantansu ko suke da ƙarancin kayan makaranta, Qafilatul Mahabba za ta ɗinka musu kayan makaranta da abin karatu gabaki ɗaya, insha Allah.
Alhamdulillah, insha Allah. Alhamdulillah, yan uwa, dama ita wannan ranar tamu, kun san rana ce kamar ta wani biki na musamman. To akwai kwamitin mu na Aniyatu Rasul, wanda ita wannan Aniyatu Rasul din dama mun kafa ta wajen shekara ita ma za ta kai 6. Abin da muke yi shine kuɗaɗen, ai wani za a ba ka gani ba komai, ai wani za a bayan ai an ta makala ba. Kuɗaɗen da muke samu kusan mun fara ne, ina ga lokacin da muka fara ina jin naira 20 20 ne, ya zama dai in mun zo mun yi karatu.
Yaran kamar abin nan da suka ɗauka ɗaune ɗaya ya gama karatu a can da cikin makaranta.
To alhamdulillah. To kun ji ko a cikin 'ya'yan Malam Kamal da muka kawo yanzu, barista ya ce shi da kanshi ya ɗauki nauyin guda ɗaya har ya gama karatu. Da haka Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara gudunmuwa, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa wata ranka kawo mana shi na ya zama farfesa ya alfarma annabi. To da haka yan uwa, ita wannan aniya din mun fara ta ne naira 20, dai muka zo muka yi karatu na sati 10 nan, kowa wanda ya zo karatun zai ba da naira 20. Haka muka yi, haka muka yi, muka je muka sa foundation din makaranta kamar shekara 4 nan, da hikima Allah, Allah ya kawo wannan ya taho, wannan ya taho, wannan ya taho. Wallahi cikin hikima Allah yanzu dai muna da aji 9 da masallaci, kuma dukansu ina ganin wando biyu kai ake buƙata a wannan ajujuwan. To da haka duk in muka zo kuma yana daga cikin hanyoyin da ake samun tallafi irin wannan ranar, ya zama cewa 'yan uwa da suka zo nan, to lallai su ma muna roƙon kada mu bar su a wannan jirgin. Ya zama cewa ya mun je layawa an ce ina 'yan aniyatu rasul ka zo maulidi, mu tashi mu bakka. To da haka duk masu korayen hulunan da kuka gani, kowa zai tashi a zagaya har wajen mata. Mata, annabi ya ce ku rinka ba da sadaka ko da ɗan kunne ne da abun waya. Da haka kowa ya kawo gudunmawar shi, kowa ya kawo infakin shi na aniyatul rasul kafin a gama kuma, amma a samu natsuwa. Da haka masu yi su ci gaba da yi, ko kuma masu yi su yi. Da haka yanzu muna da akwai sha'irai guda biyu da muke da su. Sha'iri na farko shi kasaitaccen malamin nan ne, ga waƙa ga karatu. Da haka za mu ba shi mintuna kamar minti ai 5 ta yi ko? Mala ƙara mai ɗa. Da haka malam Tukur Alhassan ya ce ya yi wasu baitutuka na musamman, da haka za mu ba shi dama. Bayan kuma an gama wannan, duk da haka kuma akwai wani ɗan uwa cikin sha'iranmu ne a gidan bege ko? Gidan bege, ai sunan kenan ko? Sufi, gidan bege. Yau to da haka ya yi shi kuma makarantar riyadin ya yi mawaka, amma da inda na ji daɗi duk kusan manyan malaman garin na ya saka su cikin waƙan, na ji ta da kyau. Allah ya saka mai da alhairi. Da haka idan Malam Tukur ya gama, to shi kuma za mu ba shi dama ya kaddamar da wannan waƙa, amma da sharaɗi kusan ana waƙa kuɗi ake ba da. Yau an ana waƙa kuɗi ake ba da. Da haka za mu ba Malam Tukur dama, da Allah ba surutu. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To ba dogon mukaddima, muna godiya ga Allah ta'ala da ya nimshe mu da kasancewa a wannan bigire mai albarka. Allah ya sa mu tashi lafiya. Kamar yadda malam ya ambata, wazi alhamdulillah shukuran lafakaran muna dan tabawa, kuma kasidan ma mun iya alhamdulillah. Kuma wasu baituka ne wanda na rubuta ma kasan Allah ta'ala idan kai mashi sai sa ya maka. Baituka ne na rubuta ga ita makarantar Riyadu Salihin ɗin. Haka ina buƙatar amshi daga bakin yan uwa gaba ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Makarantar Riyadu Salihina. Makarantar Riyadu Salihina. A farko da suna Rabbi Sarki wanda ya ƙagi wata da rana. Shi ya halicci mutum da aljan, ya ce su yi bauta kar su daina. Ko an ga cewa Riyadu Salihin kila bai ta zai fita hiya. Na roƙi salati ba iyaka ga annabi mai birnin Madina. Garin da nake shagi a kullum saboda ma'aiki can ya zauna. Mu ‘yan Riyadu Salihina, mu ‘yan Riyadu Salihina. Ina ma aljihu da naira in je in ziyarci abin yabona. Salati Rabbi kasa da ‘ya'ya sahabbansa har tabi'una. Kasa da waliyai dukkaninsu ciki Allah har shehunaina. Kamar Shehu Tijjani da Inyasi kaji gwarazan zamani na. To bayan na kai gaisuwa yanzu sai ku biyo ni ku juba tuna. Wasu baitoci ne zan rubuta in waƙe Riyadu Salihina. Makaranta ce ko jami'a ce da ta haɗa tarin muminina. Makaranta ce ko jami'a ce da ta haɗa tarin muminina. A jihar Katsina mu a Funtuwar mu a Bakori Road nan ne mazauna. Jagoran wannan makaranta amini ne tunini a guna. Masoyin manzo ne da gaske, ina shaidar shi dare da rana. Akwai shi da hangen nesa sosai, ga haƙuri, haka ne batuna. Tafarkin manzo shi yake bi da ku ‘yan Riyadu Salihina. Sheikh Yusufu Sarkin Kara kaji jagora na zaman lumana. Wannan makaranta ta yi aiki, biyo ni kuje a cikin batuna. Tana baza soyayyar ma'aiki tun daga Funtuwa har Kaduna. Tana da kwamitoci da dama da ke aikinsu dare da rana. Akwai kwamitin harkar marayu yana aikinsa cikin amana. Akwai kwamitin harkar marayu yana aikinsa cikin amana. Su baiwa marayu sutura da abinci a watan Ramadana. A kai su makarantar private school ta ilimin zamani na. ‘Yan Riyadu Salihina. Akwai Kwamitin da'awa da ke shirya yin semina an yi ta bana. Akwai ƙudurori masu kyau da suke da nufin yi wata rana. Ɗaliban makarantar nan, ina roƙa maku Allah khaliƙina. Yadda kuka yi shaida gare mu akan son Annabi, mun yi murna. Yadda kuka yi shaida gare mu akan son manzo, mun yi murna. Ya Rabbi, ka ɗaukaki makarantar ku dan darajar Sayyida Amina. Ya sa ɗalibanta su tsere dukkan sa'o'i domin shugabana. Ya ƙara basira da fahimta cikin sunnar manzo gwanina. Ina addu'a ga gare shi jagora na Riyadu Salihina. Ina roƙon Allah ya sa albarka gun shi ya ja da kwana. Ina roƙon Allah ya sa albarka gun shi ya ja da kwana. Ya ƙaro ƙoshin lafiya da wadata har mota siyana. Ya ƙaro ƙoshin lafiya da wadata har mota siyana. Ya kare sharrin hasidi na iza hasadu insun wajinna. A nan zan sa aya a waƙar da na yi wa Riyadu Salihina. Tukur nake ɗan almajirin nan da ke ƙura na cikin gari na. Mu ya Riyadu Salihina. Alhamdulillah, Riyadu Salihina, Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka. Kamar shekara 4 ko 5 suka ba mu irin wannan shahada ta sun shaide mu cewa mu masoya Annabi Muhammad ne. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, ina sai dire mana bi ko baiti bi ma. Ba mana ko baiti bi. Ko bacci kake ji?
Wannan rashin wannan abin da ya faru. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Allah. Dan Amina da Suwaiba. Allah na yaba maka ya Muhammadu, ɗan Amina dan Suwaiba. Amma bismillah ga wadaila dole ne kira da Allah dan ka yaye mini jala tunda na ambace ka Allah abin yau ba zan kasawa. Allah kuma rabu da nan imani, rabu zana zuwa gare ni, ƙarshe nan zai rabe ni, to kare mini shi ya bani, idan ya zo ba ya iya ba. Assalatu salamu alaika ya Muhammad mai albarka, alayka zaman naka da da jikokinka da Ahlul Baiti ba rufe ba. Allah Ahlul Baiti na sako ku da saboda ina ƙaunar ku, wanda duk mai san kakanku a lahira ba bai ba ba. Amma shi halinsa biyayyen kowa, da baya fushi da kowa, ko an cuce shi bai kulawa, in ka zagi biyayyen kowa, mijin Khadija ba zai rama ba. Amma dan saboda Shi wani yawa ne aka bashi, aka sanya guba a cikin shi, sai aka je aka kai bashi, Mustapha ya ci bai fasa ba. Allah ya ci babu abin da ya samai, duk irin kullum da suka yi mai, rabu haliku ke nuna mai ne cutar da suka yi mai, al-Mustapha ba zai rama ba. Allah shi ya nesa na Rabbul Arshi, Annabi Muhammad Rasulullah. Shi ya nesa na Rabbul Arshi, babu girman kai a gare shi, babu ha'inci a gare shi, kai ya kamata mu koya halin shi, ba ma kawai mu dinga faɗi ba. Sannan ku gaya ma dukan makiyan shi, har da wanda suke kawar shi, ko su so da ko su ki shi, ai darajarsa ba za ta rage ba.
Bluetooth connected.
Haske riyadi ya haska ko'ina. Sarki mai mulkin ko'ina, da dama ya ila wana in bai da riyadi ta shi ana da haskenta ya haska ko'ina. Rabbugun Ahmadi, Allah a yi shi gun sanadi, bangon bayi abun tanadi da ƙaunarsa ta ce ka ko'ina. Shehu Tijjani ayin Fatima, Shehu Jilani mun sallama, ya rabba a sa Shehu Barhama, shi mun nari ya Imamu da. Sannan ya ce, zan yi ta babu cece kuje, amma ku biyo da adagaje in gaida Shehu ɗan shi halaka. Halifa Ali na sandani, ɗari mai kyau da jeran wani mai kyan sura na almadani, ƙaunar guda ya ko'ina. Abba wa ya je babu kai, ko an je sai an zo da kai, wanda ya ƙi gaba ya da kai, shugaban limamai a ko'ina. Ya zabta babban kogiri, ruwan sama ka cinye gari, zaki kake sa a na bari shi zufi ai a ko'ina. Ya ina ishe da kai, malam muku tare na ji da kai, ya rage da rabbu mai talibai, ya ga ai ta cinye ko'ina. Malam muku tare ba fahari, ya ce mini ya kai sha'iri, riya da ai baituka na gari, sufi ya biya abu butar. Malamin tala shaka sa'i shi, tafiyar ku ba ku yi babu shi, a riya da ayyana ko ina. Wurin Murtala Shehu Aiki, mai farar riga da babu daidi, Malam Yusuf Garanti, mai naine ku a ko'ina.
Ni ina ji da ku, mayan sufi a gaishe da ku, kamar dukkan nasa da ku, ya dukun shi ana.
Ya haska
Dukan naku ne, abin ai cikin tajallinku ne, ni in zama naku ne, ko su je ko ina. Dan adam zamani, kowa ya ƙi ku ai ya bani, jirgin Nuhu malam a haure ni, gaban sa rasulina. Wani su mai yi mana lawuri, wancan nan na na balaki, a so ku a ƙi ku sai fasiki, matsiyaci ne ai a ko'ina. Su ayi ne da aji, da zan ku ake ta mana agaji, mai na yi wa tanadi don ban wahala ni a ko'ina. Wahalan ta yi mata tambari, da ba mu ba shiga hadari, don ba mu ba shiga hadari, Allah zai kare mu ko'ina. Yau Annabi Ahmadi, yanzu mu ka zamo sanadi da mun daga mu tuna maulidi da muke zuwa nan. Idan tafsiri a zan zo ka ji, in yana yi ba ka san daina ji, in ne wani ai bayani ka ji, sai ka ji ka bar baka a ko'ina. Yusuf a yi wani tamuri na baituka dan Halifa Ali, in na baiti a gun muzari duniya ya rarraka ko'ina. Ya ce ta shugaba, taimako haka shi mai ta sa gaba, marayu a basu ba fargaba, ina da kuɗi ai a ko'ina. Rubin sasanci cikin ta ne, wannan aure da ya ɓaci ne, rigima ta gida a gyaro ta ne, rigima ta gida in ka bayyana. Ayyukan tsohon naku ne, abin murni hadiyan ku ne, marayu kirki ku babba su ne. Gajiya ai akwai sun kalarta su su bai ko bakin iyawar yanzu, Allah ya karsa a ko'ina. Ya yi musagir ina gaida shi, Muhammadu Yusuf a sa da shi, masawan Masa'udu zakir shi, sakataren mu ne ai a ko'ina. Yan filin shehi ne, na filin ƙwallo sunan shi ne, mai jira na gai da kai, gidan bege ina ji da kai, girman komai muna ji da kai, a lokaci ya yi in bayyana. Ya ji ina harazumi, wani Rabi'u da ilimi, marin sufi babu zilimi, sufi ya ce ko mu bayyana. Ma aliyadi ne, sufi ma suke a bayyana. Kamar zawiya Umar a ƙarshe ne, Ibrahim naku ne, in azili na kyanku ne, ɗan ne a ko'ina. Isma'il a yau naku ne, kakaki a riyadi ne, zan bar ta ne, ya ya abugo ta na.
Ya haska ko'ina.
Tasiri na gaida shi, muku tare aki ina jin da shi, baki Rabi'u zai da ni zai bula ya manga ya shi yana har ya haska ko. Ni Abubakar dan Sale ne, gidan bege kun san shi ne, da ƙwararri shehi kawo mu ne, babban gida ina ko ina.
Waccan waya wadda aka kwance ta kashe. Za a riƙe ma.
Menene hannuna?
Mara mula a wannan. Ɗan kawo ɗin. Ya yi kaɗan. ‘Yan goma goma ake. Goma goma. Kawo
Wai ba ta wani ba haihu?
An haɗa maka sa.
Ya ka kai ba shi kan wala.
A wasu ‘yan ƙasa.
Ba ɗan yi zikiri kafin.